Hajji wanda babu rigingimu cikin shi, hajji wanda babu cece kuce a cikin shi, hajji wanda aka yi bisa yadda manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya koyar. Ya koyi uwa, abu na biyu wanda yake yana da kyau wato mu yawaita shi a cikin waɗannan kwanaki 10 masu albarka, wato shine a kabbal bari. Yana da kyau mu yawaita kabbal bari a cikin waɗannan kwanaki 10 wato na farkon watan Zulhijja. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wato kwanaki sanannu su ne waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Yasa sahabban manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi, Allah ya ƙara yarda da su, sun kasance masu tsere-tsere wurin aikata ayyuka na alkhairi. Sun kasance kamar yadda Bukhari ya ruwaito, wato ya fitar da hadisi a cikin littafin shi daga wato Ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, a cikin tafsirin fadar Allah madaukin sarki "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat". Shine Ibn Abbas ya ce su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ya ce kuma kwanaki ƙididdigaggu su ne kwanaki 3 na bayan wato waɗannan kwanaki 10, shi ne ranar 11 da ranar 12 da ranar 13, su ne kwanaki ƙididdigaggu, su ake ce ma ayyamu tashrik. Ibn Umar, ɗaya daga cikin manyan-manyan sahabban manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi, da Abu Huraira sun kasance suna fita a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, suna fita zuwa kasuwanni da wuraren taruwan mutane suna yin kabbarbari, suna fita domin tunatar da mutane wato wannan irin babbar sunna ta kabbarbari a cikin waɗannan kwanaki. Take sunna ce da yawa mun ƙaurace mata. Yana da kyau a yawaita kabbarbari a cikin waɗannan kwanaki masu zuwa na 10 na farkon watan Zulhijja. Sun kasance suna fita kasuwanni da wuraren taruwan mutane. Ibn Umar da Abu Huraira suna yin kabbarbari, da zarar mutane suka ji suna kabbarbari, su ma haka za su ci gaba da kabbarbari. Haka ne ya koyan uwa, abu na uku wanda yake da kyau ga mu ga wato ga al'umma musulmi su ba shi muhimmanci shine wato yawaita azumi a cikin wayannan kwanaki masu albarka wanda suke fuskantar mu, musamman azumin watan wato azumin ranar Arfa, wanda manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce yana kankare wato a zunuban shekara 2, shekarar ta wuce da wanda za ta zo. Wannan hadisin wato Muslim ya rawaito shi. Haka nan ya koyan uwa, mu sani cewa shi azumi yana daga cikin ayyuka da Allah madaukin sarki ya fi so. Yana cikin ayyuka waɗanda suke ayyuka na gari, ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah madaukin sarki yake so a yawaita a cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanaki da suke fuskantar mu 10 na farkon watan Zulhijja. Haka nan ya koyan uwa, abu na huɗu wanda yake a wanda Allah madaukin sarki ya ba wa zarahi, ya ba wa iko ya aikata shi, ibada ce mai girma, shine ibadar layya. Ibadar layya, ya koyan uwa, tana cikin al'amari mai girma, tana cikin ibada masu girma a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi layya, ya yanke wasu irin ingarman raƙumma, wato wasu irin ingarman wato raguna guda biyu waɗanda suke farare masu ƙahoni. Wannan shi yake nuna mana yana da kyau duk sadda mutum Allah madaukin sarki ya hore mashi abin da zai yi layya, kada ya yi ma Allah madaukin sarki rowa. Kada ya zama Allah madaukin sarki ya hore maka dukiya da za ka iya sayan rago na musamman mai kyau domin ka ba wa Allah madaukin sarki ka yi rowa. Kada ka ji kuɗin da ake cewa raguna za su yi, a'a, wallahi ka sani cewa idan ka ba wa Allah madaukin sarki mai kyau, shi kai ma za ka samu mai kyau. Manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi layya, ya yanke wa'annan irin wato raguna farare masu ƙahoni. Hakanan wato ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi a wurin aikin hajji ya yanke, ya soke raƙumi guda bakwai. Haka nan manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi a cikin Na farkon watan Zulhijja suka shigo, ya zama ya cire wani abu na gashin shi ko kuma ya yanke akaifa. Saboda hadisi da ya tabbata a wato a sahih Bukhari, wato a sahih Muslim, wanda hadisi da wato Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin shi, cewa manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wanda yake da niyyar layya, yake da rago da zai yi layya, da zai yanka shi ranar sallah, to idan dai har watan wato Zulhijja ya tsayu, aka ga watan Zulhijja, to kada ya ɗibi wani abu a cikin gashin shi, wato kada ya yi aski ko kuma ya cire wani abu daga cikin wato akaifar shi. Haka ne ya koyan uwa, yana daga cikin abubuwa masu girma, masu muhimmanci, ibadodi masu girma da ake so a yawaita a cikin waɗannan kwanaki 10 masu fuskantar mu na farkon watan Zulhijja shine wato sadaka. A yawaita sadakoki a cikin waɗannan kwanaki masu fuskantar mu, saboda wato suna cikin ayyuka, wato sadaka tana cikin ayyuka na alkhairi wanda manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi kwadaitar a cikin wato wannan kwanaki 10 masu fuskantar mu na farkon watan Zulhijja. Haka ne ya koyan uwa, yana daga cikin wato abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata, ya wajaba, ya dace mutane su yawaita aikatawa a cikin waɗannan kwanaki 10 shine addu'a. Yana da kyau mu yawaita addu'a a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Lalle ko shakka babu ba daidai ba ne ya zama mun yi wasa da yin addu'o'i a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa wato mafi alkhairin addu'a, mafi biciyar addu'a shine wato addu'a da ake yi ranar Arfa. Yana da kyau musamman ranar Arfa mu dage, mu yi ƙoƙari mu ba da ɗan lokaci. Rana ce wadda idan ta tafi ba mu sani ba yaushe za ta sake dawowa. Ba da lokacin mu roƙi Allah maɗaukin sarki bukatocin mu. Muna bibiye, wato muna da baibaye da bukatoci, musamman mu dai a wannan jiha tamu, musamman matsalar tsaro. Wallahi bai kamata ya zama mun yi saku-saku wurin roƙon Allah maɗaukin sarki ba da ya kawo mana ɗauki. Wallahi babu wani abu da ya fi ƙarfin Allah maɗaukin sarki. Dage wurin roƙon Allah maɗaukin sarki da ya kawo mana kwanciyar hankali a wannan wato gari namu, a duniyar musulmi baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya. Lalle wajibi ne ya zama mutum ya dage da addu'o'i a cikin wannan kwanaki 10 da suke fuskantar mu na farkon watan Zulhijja, kamar yadda muka ambata. Manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da ake yi ranar Arfa. Manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mafi alkhairin abin da ni yi addu'a da shi, ni da annabawa da suka gabace ni, shine faɗan la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka ne ya koyan uwa, yana da kyau a jimlace mu yawaita aikata ayyuka na alkhairi, tun daga karatu alqur'ani da halartar wuraren karatu, musamman wuraren karatu. Kani da Allah, mu dai a wannan gari namu, in za ka koma ka riƙa bibiyar wato majalisoshi, wurare da ake karatu na tsakanin magariba da isha'i, ko kuma wurare da ake karatu na tsakanin asuba, sai ka ga lalle abin akwai tashin hankali. Sai ka yi tunanin wai mutane wani irin ilimi ne ya same su da suke ganin sun fi ƙarfin su zo su zauna majalisai na karatun wato da ake karantar da su addinin su, ko ya al'amari yake. Tun ya kasa ba da awa ɗaya tsakanin magariba zuwa isha'i ya samu wani majalisi daga cikin majalisoshi ya san wato abin da ya shafi al'amarin addinin shi. Sai wata matsala ta taso kaga ana ta gwagwarmaya,
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Yan uwa, kamar yadda bayanai suka gabata cewa mun haɗu a wannan wuri mai albarka don shaida ɗaura auren, wato ɗaura aure tsakanin wato Bashir Sanda, wato Malam Bashir Sanda da kuma amaryar shi Halisa Bello Idris Aboki, wanda aka ɗaura akan sadaki naira 190,000. Ku shaida ya ku al'ummar musulmi, daga yanzu an ɗaura aure tsakanin wato Malam Bashir Sanda Umar da kuma amaryar shi Halisa Bello Idris Aboki a kan sadaki naira 190,000. A waliyin amarya kamar yadda ya gabata shine Alhaji Yusuf Ahmad da kuma wakilin ango Alhaji Mustapha Sanda. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki da ya sanya wannan aure albarka. Allah maɗaukin sarki ya ba su zuriya ɗayyaba. Allah maɗaukin sarki ya sa a ce wannan aure da aka yi. Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya shiryar da shi wato a matasanmu wanda suke neman abin da za su yi aure. Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ka yassare masu abin da za su yi aure da shi. Allah maɗaukin sarki ya shirya mana matasanmu, ya shirya mana shugabanninmu, ya ba mu damuna mai albarka. Masu neman jari, Allah maɗaukin sarki ya ba su. Masu neman bukatoci na wato lafiya, Allah maɗaukin sarki kai ne ka fi mu sanin rashin lafiyarsu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya baki ɗaya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya gafarta musu, ya yi masu rahama, ya kai haske a cikin kaburburansu. Allah maɗaukin sarki ya amintar da mu, ya amintar da mu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, barka da wuni. Ga Zo.
Amma ta ba ku za ku masallaci tauna zan ai.
Ah, bigi ya lamura eh. Wallahi. Eh. Kowa ya halarci wajen daura aure. A kowa ya zo. Ko
Duk mun haƙe ku wallahi.
Wallahi. A'a, wallahi sun zo. Eh, ranka ɗe.